Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 26. Ko me yake damun ka ya jira? Abdulhafiz ya furta yana ƙara sa ya ƙwanƙwasa ɗakin. Fodiyo, ba mu da duka ranar yau. Ka buɗe ƙofar nan, na san kana ciki, kuma kana jin mu. Idan waje kake so mu baka, ka buɗe mana ƙofar sai mu tafi. Shirin ne dai amsa da suka samu. Idan na sake ƙwanƙwasa zan ɗauka wani abin ne ya same ka, zan karya ƙofar in shigo, Fodiyo. Wani shirin ya sake ziyartar wajen, kafin su ji alamar motsi ana murza mukulli. Tukunna Fodiyo ya buɗe ɗakin. Kallo ɗaya za ka mishi kasan baya tare da nutsuwa ko kaɗan. Ga idanuwan shi sun canza launi. Sirri ne sun yi wani irin ja. Me yasa ba za ku ƙyale ni ba? Arafat ne ya fara wucewa cikin ɗakin kafin Hamza ya bi bayan shi. Fodiyo ya rintsa idanuwan shi yana sauke wani irin numfashi. Takawa ya da nufin fita daga ɗakin. Abdulhafiz da yake tsaye a bakin ƙofar ya hankaɗa shi ciki yana maida shi. Shi ma ya shiga, sannan ya tura ƙofar yana jingina bayan shi a jiki. What the fuck? Me ya haka wai? Naji, ku fita, ina buƙatar ku bani waje. Kun ganni ai, babu abin da ya same ni. Ba na son magana da kowa ne. Fodiyo ya faɗi muryar shi a dakushe. Ba ka son magana da kowa? Tunda ka buɗe ƙofar kai kaɗai kake surutu, Fodiyo. Arafat da ya samu waje gefen gadon ɗakin ya zauna ya faɗi. Abdulhafiz na ɗan ɗage kafaɗin shi cikin yarda da magana Arafat ɗin, yana kallon Fodiyo. Kafin ya zame takalman ƙafar shi, ya shiga cikin ɗakin sosai shi ma. Kallon su Fodiyo yake, sosai yake kallon su. Hamza na zaune ya saka hannuwan shi ya dafe fuskar shi. Arafat ya hau saman gadon sosai, ya jingina bayan shi da jikin bango, haɗi da miƙe ƙafafuwan shi. Sai Abdulhafiz da yake zaune shi ma, ya ɗora ƙafar shi ɗaya kan ɗayar. Ya san su, ba tun yanzu ba, kamar yadda ya ce baya son magana da su, ba za su ce mishi komai ba. Idan za su wuni zaune a ɗakin, ko a tsakaninsu ba za su yi hira ba, amma ba za su taɓa barin shi ya zauna shi kaɗai ba a yanayin da suka gan shi. Tsigar jikin shi ya ji ta tashi, kafin tsoron da ganin su ya sa ya tafi ya dawo mishi, yana cika mishi zuciya tab. Idanuwan shi ya rintse yana jin shi a hotel ɗin, yana jin kamar yana tsakiyar mata ne suna cashewa a hall ɗin da aka kama don gudanar da bikin cikar shekara na abokin shi da karatu ya haɗa su. Shi kanshi ya shigo Kaduna ne musamman saboda taron bikin. Zai iya cewa kafin su Hamza, Ashir shine abokin da yake da shi, kuma abokin shi tilo da suke waya. Suka san gidajen juna a garin Kano, kuma har su Hamza sun san Ashir ɗin. Idan ya shigo Kaduna suna haɗuwa duk a gaggaisa. Har fita sukan yi tare. Idan yana hasasa wani lokaci da zai tuba ya daina rawar da yake yi, yakan yi zaton kowane mutum na duniya mai irin halayen, shi ma yana da wannan tunanin. Amma ban da Ashir. Ko magana aka mishi, din da lalacewa da gidansa suka ga yayi ne suka mai aure ko zai nutsu. Magana shi ɗaya ce, mai rabon shiryuwa fa zai shiryu. Kana zaune in kana da rabo, ba sai ka wani wahalar da kanka ba. Ku banni in shagali na. Ashir na rayuwa kamar an mishi alƙawarin shekaru masu tsayi. Yana rayuwa kamar yana da tabbacin mai goben za ta haifar. Haka daren jiya ya kasance musu. Ko Fodiyo bai fita daga gida ba sai ƙarfe 11:30 na dare. Dan da an ce masa shagalin har asuba zai kai. Kuma haka suka ci gaba da rallewa bayan an yanka kek. Misalin ƙarfe 1:30 na dare, da shi da Ashir sun sa wata yarinya a tsakiya suna tiƙa rawa ta rashin mutunci. Ashir ɗin yana mishi alamu da ya gana mishi yanayin fuskar budurwar shi ko tana kishi. Dariya Fodiyo yana girgiza kai. Lokacin da ya daidai da canjin da ya bayyana a fuskar Ashir ɗin, yana dakata da rawar da yake, haɗi da ɗan dakuna fuskarsa yana dafe ƙirjin shi. Ashir, Fodiyo ya kira, amma sautin kiɗan da yake tashi bai bar muryar tashi ta ƙarasa fuskar Ashir ɗin ba. Kamun Fodiyo ɗin ya yi wani yunƙuri, har Ashir ya yanke jiki ya faɗi. Yanayin da ya sa hankulan mutane da yawa ya koma kan shi. Kafin wani lokaci gaba ɗaya hall ɗin ya hargitse. Fodiyo ba zai ce ga asalin abin da ya faru ba saboda tashin hankali. Abin da zai iya tunawa shine kalaman wani da bai san wane ne ba yana faɗin wannan ai ya rasu fa. Kalaman da suka gigita gaba ɗaya rayuwar shi suka jefa shi cikin wani irin firgici mara misaltuwa, wanda ba shi kaɗai ba, dan da yawa mutane har an fara gudu ana fita daga cikin hall ɗin. Cikin wannan tururuwar fitan ya tsinci kanshi da bin su. Ya manta sam da mota ya zo wajen. A haka ya samu ya fita daga hotel ɗin zuwa titi, ya fara tafiya. Sai da ya ƙarasa gidan man farko da yake hanyar tukunna, Ya iya tsayawa yana ɗan tsugunawa cikin son neman numfashin shi da yake ƙoƙarin ƙwacewa. Jikin shi babu inda baya rawa. Ko da tunanin ya ciro waya shi kira wani ya fara zuwar mishi, so huɗu tana cewa daga hannun shi ta faɗi. Sai da ya tsuguna tukuna ya samu ya kira Arfat. Muryar shi ma bata fita sosai. Kalamai yake ƙoƙarin haɗa kamar mai koyon magana. In za ka iya Fodiyo, ka turo min location ɗin da kake. Arfat ɗin ya faɗi. Hakan ya samu yayi, tukuna ya zo ya ɗauke shi. Ba su yi wata magana ba suka ƙarasa gida. Kanshi tsaye ɗaki ya shiga yana mayarwa ya rufe. Kayan jikin shi ya fara cirewa, ya yi wanka, ya tsarkake jikin shi. Ya fito ya nemi wasu kayan ya saka. Zuwa lokacin har zazzaɓi ya rufe shi. Mutuwa bata ƙara gigita shi ba, sai da ya kwanta, tukuna wani tsoro ya shige shi. Mutuwa na bin ku fiye da yadda tunaninku yake baku wallahi. Ba jiran ku za ta yi ba. Kuna tare da ita a duk takun da za ku yi. A duk inda za ku shiga tana jiran umarni. Ku dinga shiga inda ba za ku yi da na sani ba idan mutuwa ta riske ku. Kalaman Abdulhafiz da yake faɗa masa a duk rana suka dawo mishi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta muryar shi na karyewa. Da gaske Abdulhafiz yake. Mutuwa ba ta jiran kowa. Ko ya rufe idanun shi, Ashir yake gani. Yana kasa gasgata cewar a gaban idanuwan shi, a cikin hotel, da kiɗa yana tashi, mutuwa ta daren mishi. Ba abin da Ashir zai ce Ubangiji Fodiyo yake tunani ba, shi abin da zai faɗa. Bai san lokacin da ya durgo daga kan gadon ba, yana zama dirshan ya janyo ƙafafun shi. Ba zai iya tuna ranar ƙarshe da hawayen shi suka zuba ba. Duk kuwa da baƙar wahalar da ya sha a gidansu. Tunda ya fara gane ƙwayoyi ma, ko dukan shi akai da ya jefa guda huɗu ko biyar komai ya ɓace mishi. Amma yau kuka yake kamar ƙaramin yaro. Kuka yake yana rasa kalaman da zai yi amfani da su wajen neman yafiyar Ubangiji. Balle kuma ta inda zai fara, dan ganin ya kankare tarin zunuban da suke kan shi. Gani yake kamar ba zai tashi daga inda yake ba, shi ma mutuwa za ta diran mai kamar Ashir. Haka ya kwana a nan wajen, bacci ko na daƙiƙa bai samu ba. Asuba ma a nan ya yi ta, kanshi yake ji kamar zai buɗe. Har zuwa yanzu da su Abdulhafiz suka shigo. Kafin su zo ɗin, yana jin kiran da Arfat ya dinga mishi, amma baya son ko da motsa ballantana ya je ya buɗe ƙofar. Yanzu ma kallon su yake yi. Inna lillahi. Wai Fodiyo, me yake faruwa? Arfat ya faɗi, ganin hawayen da suka zubo mishi. Yana saurin sa hannu ya goge su. Hamza ya ɗago da sauri kafin ya ji cikin shi ya hargitse da tashin hankali. Fodiyo, ya faɗi cike da mamaki, ganin da gaske kuka yake. Nan wajen ya durƙushe, baya kunya kuka a gabansu. Ba lallai su fahimci kalar tashin hankalin da yake ciki ba. Ashir bai mutu a gabansu ba. Ba su ga yadda ran shi ya bar jikin shi ba cikin wasu 'yan daƙiƙu. Su dukansu tasowa suka yi suna rasa abin da ya kamata su yi, banda tsayuwa akan Fodiyo ɗin. Ashir, Ashir, ya rasu. Fodiyo ya ƙaƙalo magana da kyar. Su duka ukun kowanne da kalar salatin da ya fito daga bakin shi. Fodiyo, Arfa dai faɗi cike da tausayawa. A hotel, a hotel, a hotel ya rasu. Fodiyo ya ƙarasa magana yana tsaye da rananin idanunsa akan Hamza. Ba mu da lokacin da muke tunani. Hamza, ba mu da lokacin nan. Babu. Hamza ya sadda kanshi ƙasa. Tsoron da ke cikin idanuwan Fodiyo na taɓa shi ta fannonin da bai taɓa tunani ba. Fannoni daban-daban, yanda suke taɓa Fodiyo. Dan ɓacin ran da yake tare da shi sai ya neme shi ya rasa. Hakan na buɗe mishi ƙofar da ya amfani da ɓacin ran ya rufe ta. Hakan na sa wasu abubuwa daban ziyartar shi. Kamar wadda aka doka ma guduma a kai, ya kalli Abdulhafiz kafin ya furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma daga Fodiyo har Arfat sun ɗauka shi ma mutuwa ce ta taɓa shi. Abdulhafiz ne kawai ya fahimci damuwar da take tattare da Hamza, ba ta da alaƙa da mutuwar Ashir. Kai Hamza ya dafe yana ɗan murza goshin shi, kafin ya sauke hannu haɗi da furzar da iska ta bakin shi. Ya san yadda yake idan ran shi ya ɓaci, ya kuma san yadda yanke hukunci cikin fushi yake abokin tarayyar shi, musamman idan ya sha wani abu da ya ƙara taimakawa wajen tunzura shi. Hindu, ya furta a ƙasan numfashin shi, hanjin cikin shi suka hautsina. Hannun ƙofar da yake tsaye a kusa da ita ya kama, hakan na sa Fodiyo janye jikin shi ya matsa. Hamza ya buɗe ƙofar ya fice, su dukansu suka bi shi da kallo kawai. Kafin Arfat ya zauna a gefen Fodiyo, Abdulhafiz ya zauna a ɗaya gefen. Lallashin juna ba halayyar maza bace a yankin Najeriya. Za su zauna tare da shi ne har ya samu nutsuwa da zai yi jinya ciwukan kanshi da kanshi. Shi ne kawai abin da za su iya mishi. Yana zaune a mota yake gwada kiran lambar Hindu.
Inda yayyanta suka zo gidan shi maganar kwasan kaya, ya tabbatar da tana gidansu. Ya san yadda take a wajen babanta. Duk yadda zai ɗauki zafi, ita ɗin za ta iya lallaɓa shi. Dan da ta san shi, ta san yadda yake idan ran shi ya ɓaci. Da ya huce shi kenan za su shirya. Yanzu ma da ta haƙura har safe ta dawo gidan, ya wuce, komai zai wuce musu kamar bai faru ba. Ba wannan ba ne gagarumin faɗan da suka yi, kuma kowancan ɗin ma sun shirya. Babu wanda ya ji sun yi, sirrinsu ya zauna a tsakaninsu. Sai dai har ta yi ringin ta yanke ba a ɗaga ba, ya sake kira har sau huɗu. Baka bari ta ɗau wayarta ba fa. Wata murya ta furta a ƙasan zuciyar shi, tana saka shi dukan stiyarin da ƙarfi, kafin ya ɗora kanshi a jiki. Ba mu da lokacin da muke tunani. Maganar Fodiyo ta da mishi da yanayin da ke fuskar shi lokacin da ya furta mishi wannan kalaman. Tunasarwar Abdulhafiz ta kullun ce, amma duk lokacin da Fodiyo ya buɗe bakin shi, sai ya faɗi maganganun da Hamzan yake jin sun shiga cikin fatar jikin shi, suna tsikarar shi a wajaje da dama, haɗi da barazana da zaman lafiyar shi. Limshe idanuwan shi yayi, kamun wani abu ya tsarga mishi. Ashir ya rasu. Fuskar Ashir ɗin yake gani da ranar ƙarshe da suka haɗu. Yadda yake maganganun shi cike da burika masu tarin yawa. Ba za ka gane rayuwar nan ba komai ba ce, sai ka yi ƙoƙarin juya kwanciya bayan Allah ya mayar maka da ruhinka a gangar jikinka. Ka ji ƙamshin ƙasa ya cika maka hanci, kana tunanin mafarki ne, sai ka buɗe idanuwanka ka ga dundum. Kafin mala'iku su diran maka da tambayoyin da baka da yaƙinin za ka iya amsawa. Dagowa Hamza ya da sauri yana buɗe idanuwan shi. Kanshi ya girgiza, ko muryar Abdulhafiz da tsoron da ke murya za su fice mishi daga cikin kai. Da ya sami Hindi ya lallaɓa ta za ta dawo. Tsautsayi ne ya sa faɗansa ya kai kunnuwan 'yan gidansu. Ta dawo ya riƙe ta a jikin shi, ko zai ɓatar da abin da yake faruwa da shi yau. Samu ya yi murza mukullin motar shi. Kanshi tsaye gidan su Hindin ya nufa. Ya daɗe ko bayan an buɗe mishi ƙofar ya yi fakin, yana zaune a cikin mota ya rasa ta inda zai fara. Ba wai yana ta'ammali da kunya ba ne, kawai bai san ta inda zai fara ba. Fitowa ya daga motar. Kuskure ne kayi Hamza, idan su ba za su fahimta ba ita za ta fahimta. Tana son ka, za ta yafe maka kamar kullum. Ya furta wa kanshi a hankali yana ƙara samun ƙwarin gwiwa. Gidan nasu ba baƙon shi ba ne, dan da ba shi da wanda zai iya aika ya kira mishi ita. Kanshi tsaye ya taka har ciki, haɗi da yin sallama ya shiga. Da yake ya san gidan, bai bi ta falon mama ba. Zagayawa ya yana shiga falon anta kai tsaye. Ita kuwa ta amsa mishi sallama tana ƙara sa cike da bayyanannen mamaki a fuskarta da ma muryarta, ganin Hamza ne. Anti ina wuni? Ya furta yana sadda kanshi ƙasa. Da haka kawai ya ji yau ta yi mishi wani irin kwarjini fiye da koyaushe. Lafiya ƙalau, ta amsa tana kallon shi cike da mamaki. Dan bata tsammaci ganin shi yau ba, ko da me ya zo kuwa. Zuwa tai tana wuce shi, numfashi mai nauyi sauƙi ya samu waje ya zauna. Da zai ga Hindu, da za ta fito, komai zai zo mishi da sauƙi. Ko Asma ma, sai ta kira mishi ita. Yana wannan tunanin ya ji muryar baba kamar daga sama yana faɗin me ya zo yi. Sai da zuciyar shi ta doka. Bai san ba shi da confidence ba sai ranar da ya fara ɗora idanuwan shi akan baba. Muryar shaharawa ya ji tana yi, kuma gaishe shi kawai ya je yi a wancan lokacin. Yanzu kam sai yadda Allah ya yi. Amma kuma me ya yi laifi. Wannan karan ya sani. Laifin nashi ne da ya bari rigimar tasa ta kawo gida. Lafiya? Me ya faru? Baba ya furta yana zagayowa ya tsaya yana kallon Hamza da har ya samu ƙarfin halin zauna mishi a cikin gida. Baba ina kwana? Hamza ya furta yana wani irin sauke murya. Me ya faru? Baba ya sake furta kamar bai ji gaisuwa da Hamza yake mishi ba. Numfashi Hamza ya ja ya sauke. Ni mai laifi ne baba, don Allah ka yi haƙuri. Zuwa ne in ba da haƙuri. Wani irin kallo baba ya mishi. To madalla, ka tashi ka koma, kar su musun su ƙarasa gidan kuma a kulle. Ba na son kayan nan su ƙara kwana. Dagowa Hamza yana kallon baba cikin tashin hankali jin magana da ya yi. Abin babba ne, ya ga borin namiji ne. Baba, ya fara, baba ya dakatar da shi. Ka tashi ka fice min daga gida, ban sake maimaitawa. Yanayin murya baba ya sa shi miƙewa. Daidai lokacin suka haɗa idanu da Hindu da ta fito daga ɗakin Asma da nufin ta ɗauki ruwa. Ko muryoyinsu bata ji ba, saboda hankalinta na wani wajen daban. A kam zuciyarta ta yi wani irin mummunar faɗuwa. Ji ta yi kamar ta ga dodo. Iska da ta fara shaƙa ta daban na ɓace mata. Baba me yake yi? Ba zan koma ba, don Allah kar ku ce in koma. Ta ƙarasa murya tana karyewa. Hindu, Hamza ya faɗi wani abu na matsewa a zuciyar shi.
Ganin da gaske take furta maganganunta. Har matsa take kamar zai ƙara sa ya kama ta su koma dole. Kai take girgiza mishi. Za ka fice min daga gida ko sai ka ƙara firgita min yarinya? Sosai ya ƙara kallon Hindu, kafin ya juya yana ficewa daga ɗakin. Ita kam inda ta fito ta koma da saurin gaske, ba don cikin jikinta da ya mata nauyi kamar yana shirin fitowa kowane lokaci ba. Tsabda ta gudu za ta ƙarasa. Anti ma nata ɗakin ta wuce, don ta san ko me za ta tsaya ta ce da baba, ba ta ma bakinta za ta yi. Ba ta ce a saurari Hamza yanzu ba. Ko ba komai, dole su ƙwatar wa Hindu ‘yancinta kafin su bari ta koma. Amma yadda baba ya ɗauki zafi, idan ta yi mishi zancen komai ma zai iya faruwa. Da haka kai tsaye ban ɗaki ta shiga ta ɗauro alaula, don abin ya fi ƙarfinta. Ba za ta wahalar da kanta ba, addu'a za ta yi, tana da yaƙinin komai zai zo musu da sauƙi. Jin shi yake kamar an watsa mishi ruwan ƙanƙara. Sanda ya koma gidan Fodiyo, a falo ya samu Abdulhafiz. Don fita Hamzan suna tare da Fodiyo. Panadol ya sa Arfat ya ɗauko ya bashi. Da kanshi ya shiga kicin ya haɗa mishi ruwan shayi mai kauri ya bashi ya sha. Sai ka fito suka bar mishi ɗakin. Sai bayan sun dawo sallah azahar ne ma ya leƙa ga yana kwance. Sake janyo mishi ƙofar ya dawo falo ya zauna. Addu'ar neman rahama yake ma Ashir da ko jana'izar shi ma ba za su samu zuwa ba. Zai so su je ɗin, amma Fodiyo ba shi da wannan nutsuwar. Arfat ya fita ya samo musu abin da za su ci, hakan ya ba shi damar kiran Nabila. Magana farko da ya sa ta faɗin, me ya same ka? Me ya faru? Kai ya ɗan girgiza. Ba ni ba ne, Fodiyo ne. Duk da ajiyar zuciyar da ta yi, bai hana wata damuwa bayyana a muryarta ba. Sai da ya ce mata rasuwa aka mashi, abokin shi ne ya rasu. Tukunna ya ji ta natsu. Ka ci wani abu? Ya girgiza mata kai kamar tana ganin shi. Ka ci wani abu don Allah, kar ka zauna da yunwa. Kan ya sake jinjina mata, ya san ta fi shi rashin son magana. Lokuta da dama yakan yi shiru ne don ya ji tata magana. Ke ma ki ci wani abun, na kira ne don in ji muryarki. Ko bai ganta ba, ya san murmushi tai. Ka kula min da kanka, Allah ya tsare ya da kai lafiya. Ina ma Fodiyo gaisuwa. Suka yi sallama, yana sauke waya daga kunnen shi Hamza ya shigo. Kujerar da take kallon ta Abdulhafiz ɗin ya zauna yana dafe kanshi. Me kai? Abdulhafiz ya tambaya yana sa Hamza ɗagowa ya kalle shi, haɗi da ɗan girgiza kai. Ba zan sake tambayar ka ba, ba na cikin yanayi Hamza. Damuwarku ba za ta yi min illa ba. Abdulhafiz ya ƙarasa magana yana jin shi a gajiye. Ba zan dinga neman damuwa akan fuskar ku kamar ƙananan yara ba. Kana ji na? Wallahi ba zan sake tambaya ba Hamza. Ran shi yake ji a ɓace. Ba tun yanzu yake ganin damuwa a fuskar Hamza ba. Ya tambaye shi ya fi a ƙirga yana ce mishi ba komai. Nauyi ya mishi yawa. Lokuta da dama yana jin kamar ya girmi shekarun shi. Ko a gidansa ba shi ba ne babba, amma matsalar kowa da shi yake raba. Ga kuma ta sa Hamza. Sosai ya gaji har cikin ƙasusuwan jikin shi. Duk wani ƙoƙari na yi, na yi Hamza. Dan babu yadda za a ka taimaki mutumin da baya son taimakonka. Ko da ya kake son yin hakan kuwa? Ba wai magana ba ce Hamza baya son yi, ba kuma faɗa mishi ba ne ba zai iya ba. Asali ya tara abubuwa da yawa da ya kamata ya faɗa mishi bai yi ba. Bai saba ɗaukar laifukan shi ba. Yanzu da hakan ya zame mishi dole, bai san ya zai yi ba ko ta ina zai fara. Na yi kuskure, ya furta da wani nisantaccen yanayi a muryar shi. Ba jiya ba ne kawai, ya sake faɗi. Daga ran da ya fara ɗaga ma Hindu hannu ne farkon kuskuren shi. A ranar kuma ya ji a jikin shi ya yi kuskure. Don ko ido ba sa haɗa da Abdulhafiz. Satin ya je gida, sai yake ganin kamar Anna za ta gane abin da ya yi. Musamman da ya ga Abba, kamar zai gane ya samu rauni a matsayin shi na ɗa namiji, tunda ya ɗaga matar auren shi hannu. Sai dai me? Tsantar kan shi da kasa daina, ko cikin da yake jikinta baya duba. Karamar gardama da wahala gaske su ƙarasa ta bai ɗaga mata hannu ba. Kar ka sake duka na, don Allah kar ka sake duka na Hamza. Idan za mu yi faɗan mu yi, amma ka daina duka na. Zan tafi gidanmu. Muryar Hindu ta da mishi wani lokaci bayan ya hankaɗe ta tayi wata irin faɗuwa, har ta so samun matsala saboda cikin jikinta. Tsoron da ya ji bayan sun dawo asibiti, ya ɗauka za ta yi ɓari. Sai da ya sake, sosai wasu lokuta yake binta da idanuwa yana neman dalilin da yasa take mishi uzuri. Yana roƙonta da ta taimaka mishi, ko barin shi ne ta yi ko zai dawo hayyacin shi. Ya rasa abin da yake damun shi haka. Sosai yake ɗaga kwalba fiye da da, cikin sa rage damuwa da ta zame mishi abokiya. Kwata-kwata ba shi da farin ciki. Idan wani ya ce mishi zai kai tsawon lokacin nan da mace ɗaya zai ƙaryata.
Amma ko rage zafi ya fita yi da wata yarinya, sai maganganun Abdulhafiz sun bi shi inda duk ya shiga. Wasu lokutan kamar mai aiki da aljanu. Yana ɗakin hotel ɗin, text ɗin tunasarwa Abdulhafiz zai shigo mishi, ya kashe duk wani abu da ya shiga ɗakin da shi. Mansi ce kawai ta san yadda take tana samar mishi nutsuwa, ko da baya tare da ita. Hakan ya sa shi duk ya watsar da sauran matan, da ita kawai yakan yi chat yanzu. Yana kuma ƙoƙarin ganin hirar tasa ta tsaya iyaka WhatsApp ɗin shi. Yana kuma gogewa a duk sanda suka gama. In ba tsautsayi ne na rabin su tashin hankali da Hindi ya gifta ba, ta ɗauki wayar ta gani. Yau ma kamar kullum, uzurinta ta kawo mishi kamar yadda take duk satin nan. Sai ta ce mishi bayanta kamar zai buɗe. Haƙuri take haɗa shi da shi, haƙurin da bai san yadda zai fara yin shi ba, tunda bai saba ba. Bar mata ɗakin yayi, tunda ya riƙe ta a jikin shi take ta faman bashi haƙuri. Baya son su tashi hankali, shi yasa ya wuce ya hau sama ya ɗauko kwalbar giya shi, ya buɗe ya ajiye, ya miƙe ya ɗauko kofin da ya zuba ƙanƙara a ciki ya dawo ya bulbula. A daidai lokacin kira ya shigo wayar shi, yana duba ya ga Mansi ce, ya ɗaga. Hamzi, an shigo gidana, an shigo gidana yanzun nan. Ta ƙarasa tana wani irin kuka kamar za ta shiɗe. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.